Kike?
Lafiya lau wallahi.
Dama gidanku zan je.
To.
In sanar da ke da cewa an cire subsidin zuwa hira.
Don Allah.
Wallahi kina ganin ko gwamnati ta cire subsidin tallafin mai.
Ah.
Mu ma yanzu haka za mu cire namu.
Wallahi.
‘Yar uwa, bari in gaya miki. Yanzu duk wanda ya zo wurin ki fira, duk minti 1 ₦1000 ake. Minti 5 5,000, idan kuma minti 15 15,000 zai baki.
Gaskiya kin kawo shawara.
Ba shawara ba ne. Wannan umarni ne daga federal government. Don haka ni ce wakiliyar mata, shi yasa nake son sanar da ke, kuma insha Allah an jima za a yi posting, kowa ya gani.
Wallahi.
Ko wanda kike so ne, babu ruwanki da soyayya, ki dai ko minti nawa ya ƙara ya biya ki.
Haka ne. Haka za a yi, uwa.
Aboki na, ka ganta ko?
A ka na gane ta wala ka ga da take da ƙasar kari na kafin. Ha wallahi ka yada shi.
Ka ce na yi zaɓe kenan.
Wayyo, ai ni ai shahidi. Ai ko ni da ka gane ne wallahi in bacin da wani abu da kake matsayin abokina.
Ta yi lukui-lukui abinta.
Abokina. Wai halan ko hoto na take ma na ga a jama'a da sai ta ma haka da waya.
A wallahi babban waya gari ta ba gani ba. Irin wayar na ta miliyan 5.
Kai dai bari. Ai ni abin da naka so da kai ya. Mu dai Allah shi nuna mana wannan lokacin an yi an gama. A?
Lahiya dai, baby.
Dama jiran nake a lokacin ko kun ƙara firar da kuke yi?
Kamar
Ko kuma za ku ƙara?
Ban gane ba. Ni da ka tawo nan ga in awa 5 ina hira da ke kuma sai an duba min abu ana wani ni ke faruwa halan.
Abokina, ina ganin kilan uzuri ya kama ta. Ina ga ko baki gare su ko wani.
Za ki wuce ne ko?
Ba wuciya zan yi ba. Halin baka gan postin ba.
Posting kuma?
A Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. Duk baka gani ba?
Wala kwana biyu ba caji, ke san bamu da wuta a unguwarmu.
Ni wala da an yi sati guda.
Wallahi.
To an jaye tallafin subsidy na fira.
A'a, hira halan mai ya turta. Subsidy da hira. Babu ne.
Dama duk an ka zo fira yanzu. Duk minti 1 ₦1000. Sai kuma gashi kun yi minti 15, yanzu haka kuɗi na ya kama 15,000. Idan kuma ka ƙara minti guda kuma zai ciki 16,000. Ai kana ganin ko Tinubu da ya hau mulki ya jaye subsidy ɗin man fetur. Don haka ban ga wani abin kuskure ba a ciki dan mu ma mun kawo namu
Amma yanzu baby, duk sanda kika yi min sai na biya kuɗin hira kenan. Shi lita 500 na rasa bai.
Kuma dai ba laifina ba ne, umarni ne daga federal government, don haka a biya ni kuɗi na.
Wallahi oga ina tausaya ma.
Allah ni ma ta samu kaina.
Da na sani da ba da.
Ni ba kuka na ce kai ba, ni ka biya ni kuɗi na.
Allah ba mu kuɗin.
Okay.
Yayi na gani. Yayi.
A za tsaya da kin.
Ajiya, me kike so a yi maki?
Da Allah ranar ku haƙuri.
Wai waɗannan ɗan renin wayon ne. Dan sun rena ni, sun rena ma hankali da tunani. Kamar wadda bata taɓa shiga makaranta, wai su zo wuri na fira kuma su san tallafin da an kasa. Wai shine wai yanzu ba na ce su bani kuɗi na, wai babu kuɗi.
Ƙarya ne.
Wanka, in sa tulare, in sa kwalli, in sa jan bakin sa tuwaye. Ku kuka sai mun kaya? Kusa da an kai na sai kayan? Ba ku sani ba, amma ku zo ku ɓata min lokaci, ku san uzuri na ba, in fito in fira da kwaki biya na 15,000 ne, a biya ni kuɗi na.
Allah ya ba mu zan kirɗi.
Yanzu Hajiya, me kike so a yi?
Ya aka yi ne, jini ne kike so ko menene?
A'a, ba na son jinin shi. Alfarma guda ce zan iya mishi. Ya cire kayan nan nashi.
Har da wando.
Har da shi. A cire shi, a aje shi nan, ya koma gida kana sai ranar da ya kawo kuɗin nan sannan zai zo ya ɗauki kayan shi.
A to kai.
A zan cire wallahi, wallahi zan cire da. Zan cire, zan cire, zan cire, zan cire. To ku saki in cire, ku saki mana. Allah ya Allah.
Ku buge shi. Ya cire kayan. Ya cire.